على أشرف الأنبياء المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala bisa ni'ima da ya mana ta addinin musulunci, kuma ya ɗora mu akan fahimta ta sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda wannan ita ce ni'ima mafi girma da muke ƙara godiya ga Allah a koyaushe. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da mu akan daidai har lokacin da za mu koma zuwa gare shi. Ɗan takaitaccen bayani ne nake so zan yi da jan hankali ga 'yan uwa shugabanni da mabiya akan abin da ya faru ranar Juma'a da ta gabata, wato ranar 24 kenan ga watan 7, shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan 1 shekara ta 2025 miladiya, a masallacin wato da ke Kundila wanda ake kira Masjidin Rahama, wanda da yawa 'yan uwa sun riga sun ga abin da ya faru a wajen huɗuba da kuma abin da ya faru bayan yin sallah, wanda matasa suka tashi suka ta hayaniya, suka ta faɗan kalamai wanda suke marasa daɗi. To abin da kawai nake so in jawo hankali akan wannan shine bayanai da shi liman yayi, wato Sheikh Muhammad bin Uthman, a cikin huɗubarsa ya yi bayani ga wanda yake nuna cewa an zalunci masallacin Sahaba can da aka taso, an kuma zalunci shi limamin, wato shi kenan. A cikin bayanansa yana nuna cewa wato abubuwan da suka faru kamar akwai rashin kyautawa a ciki, wanda a zahiri abubuwan da suka bayyana zuwa gare mu babu wani abin da ya shafi wato zalunci ko yin wani abu na cin fuskar wani ko zaluntar wani. Sakamakon in muka duba, abu ne da aka samu na ci gaba. Ci gaba ne aka samu wanda ana wuri ƙarami aka taso aka dawo babba, wanda kuma duniya ta shaida in an duba a watanni kusan 10 kenan da suka wuce lokacin da aka yi wato taron buɗe wannan masallaci, wanda har mai alfarma sarkin musulmi ya halarci wannan guri, kuma an yi bayani da tarihin yadda samuwar wannan guri take. Alhamdulillah, shi wannan bawan Allah, wato Alhaji Adamu Yahaya Mai Kifi, shi ne wanda ya nemi wato wannan wuri a hannun gwamnatin jihar Kano, aka mallaka masa, ya kuma zo ya ci gaba da aikin tun daga farkonsa har ƙarshe. Bayan ya gama kuma kowa ya ji irin jawabin da ya yi ranar buɗewa cewa wannan wuri aikinsa ya ɗauki wato kusan shekaru 5 ana yin sa, ba don komai ba, tsaya an bi abin a hankali don a inganta wannan masallaci da makaranta har ya kammala. Bayan kammala wannan aiki kuma daga nan ya ce ya zo ya yi waƙafin wannan wuri ga iyayensa da shi kansa da kuma iyalansa, wanda yake fatan cewa Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da basu wato wannan lada ɗin na gudanar da wannan wato aiki wanda ke gagarumin aiki, wanda kowa ya gan shi ya san aiki ne wanda ke standard aiki aka tsaya aka yi, an kashe dukiya. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. To kuma abin da aka sani shine cewa almuslimuna ala shurutihim, wato su musulmi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar shine cewa musulmi suna kan sharaɗin su. Wannan kafin a zo a fara gudanar da wannan masallaci sai da aka zauna aka yi rubutu, aka tabbatar da ga tsarin yadda za a ci gaba da gudanar da masallaci da su limamai, liman na ɗaya da liman na biyu da na uku a wannan wuri, kuma kowa ya amince akan haka, aka zo aka ci gaba. Saboda haka kuma a ƙa'ida ta musulunci, shi waƙafi, wanda ya waƙafi yana da damar wato yin kula da wannan wuri. Shi sa ma ce ana wato yana da damar ya wani sharaɗi, ya ce ga sharaɗi, in dai sharaɗin bai saɓa wa Allah, ma'ana ya saɓa wa shari'a ba, to wajibi ne a aiki da wannan sharaɗin. Da kuma a bisa abin da ya bayyana gare mu, babu wani abu da aka yi na saɓa wa shari'a a cikin wannan. Saboda haka an yi abu da fatan cewa musulunci ya ci gaba, kuma kowa yana farin ciki. To abin da muke kira ga 'yan uwa shine cewa duk wanda wato bai fahimci yaya haƙiƙa al'amarin yake ba, kada ya yi magana akan abin da ba shi da masaniya, domin Allah maɗaukin sarki na cewa la taqaf ma laysa laka bi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kada ka zo kai magana akan abin da baka da masaniya, a zo a tambaye ka a gaban Allah ya zama baka da hujja da zaka kare kanka. Amma Wanda kuma yake ganin cewa akwai wani abu da aka yi wanda ya zama cewa saɓa masa ne ko kuma an zalunce shi, akwai hanyoyi na neman haƙƙi. Mutum yana da damar ya je ya bi ya nemi haƙƙinsa ta hanyar da ta dace. Amma mu fahimci cewa wato irin wannan kalamai da za a zo a yi misali akan mumbari, mumbari kullum muna kira zuwa ga limamai a koyaushe, duk inda muka buɗe masallaci muna kira ga limamai cewa mumbari ba guri ne na wato mai da martani ba, ba guri ne wanda yake na huce haushi ba, ba guri ne wanda za a zo a yi magana wadda ta shafi ko shi liman ko wani ɗaiɗaikun mutane ba, cikin ɗaiɗaikun mutane ba. A'a, guri ne wanda za a zo a isarwa da mutane saƙon Allah, a yi musu huɗuba, a ba su saƙon da za su tafi da shi su je su yi aiki da shi wanda zai amfane su a duniyarsu da lahirarsu. Kuma don haka muke kira ga jama'a, musamman mabiya wanda suke ƙasa, su guji shiga cikin abin da suke ba su da ainihin wato masaniya a kai, suna zuwa su yi ta maganganu ko zage-zage, wanda wannan abin ya zama mummunar al'ada yanzu, musamman a cikin wato wannan lokacin da muke na social media. Kowa yana da damar ya zo ya zagi wanda yake so yadda ya ga dama. Yara da manya, kowa da shugabanni da wanda ake shugabanta da malamai, kowa bai wuce a zage yake ganin cewa an yi masa na ba daidai ba. Akwai hanyoyin da ake bi na neman haƙƙi, yana da damar ya je ya bi ya nemi haƙƙinsa. Amma dai abin da muke gani, ya kamata al'umma mu ji tsoron Allah, mu yi duk abin da zai zama cewa na haɗin kai ne ga al'ummar mu, abin da zai jawo mana samun zaman lafiya. Idan mun duba wannan masallaci, tun da aka yi shi, an yi shi kuma an zo ana gudanar da karatuttuka a ciki, abun yana ba da sha'awa ƙwarai da gaske. Shi wanda ya gina wannan wuri ya yi ne domin ya zama cewa an taimaki addini, an ƙarfafa sunna, an taimaka wa tauhidi. Kuma shi yasa za mu ga cewa ko lokacin azumi, tun malaman nan kowa an ba shi dama yana tafsiri, duk cikinsu su limaman guda uku, kowa da lokacin da aka ware wanda yake yin tafsiri a wurin, yana isar da saƙo zuwa ga al'umma. Saboda haka a ci gaba da yin haƙuri, a ci gaba da karantar da al'umma, ana wayar da kansu, ana haɗa kan jama'a. Addinin Musulunci ya zo don haɗa kan al'umma ne, kuma fatan da muke shine cewa waɗannan wato a saƙonni da ake, waɗanda ba ma musulmi muna so su ma su ga wato kyakkyawan mu'amala a tsakaninmu, su shigo cikin addinin Musulunci. Wannan shine fatan mu. Saboda haka muna kira ga al'umma da Allah a yi ƙoƙari a zama cewa an zauna lafiya, kada a yi abin da zai kawo ruɗani a cikin al'umma wanda wato sakamakonsa ba zai haifar mana da alkhairi ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya zaunar mana da jihar mu ta Kano lafiya, da arewacin ƙasar mu da kuma ƙasar baki ɗaya. Allah ya taimaki shugabanninmu, ya ba mu masu ainihin wato yi mana adalci, su zama masu yi mana adalci, kuma su zama cewa wato waɗanda za su zama rahama ga al'umma. Allah ya taimake su akan daidai, ya kuma hana su duk abin da yake ba daidai ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su mashawarta nagari yadda zai zama cewa Allah ya dawo mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa tamu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah. Ina ganin a ɗan taƙaice hakan ya fi.